الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na, da waɗanda za su kalle ni su saurare ni daga nesa ko kuma ta hanyar kafofin yaɗa bayanai na zamani. Ga mu a tsaye a markazin Salafiya, wato number 41 Majarod, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Jama'ar musulmi, wannan dare da muke ciki shine daren Lahadi, wanda ya daidai da daren 24 ga watan Safar. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1429, wadda ta yi daidai da 1 ga watan March shekara ta 2008. Za mu ci gaba da wa'azin da muka fara a makon da ya wuce, wanda muka sa wa taken matsalolin jahiliya da suka saka mu a matsalolinmu na yau. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun tattauna matsaloli daga cikin abubuwan da suka shafi wannan ainihin wa'azin namu, waɗanda a makon da ya gabata, idan jama'a ba su manta ba, mun yi magana dangane da waɗannan matsaloli kamar haka. Muka ce, na ɗaya, mecece jahiliya? Idan ka koma baya ka saurari waɗannan wa'azozin da muka yi, a cikinsu mun bayyana me ake nufi da jahiliya a larabci, sannan a cikin shari'ar musulunci me ake nufi da jahiliya. Sannan muka yi bayani akan yaushe ce jahiliya, da kuma bayanai akan cewa shin ko ana iya samun jahiliya a cikin musulunci ko kuma a zamanin da musulunci ya bayyana. Hasilin abubuwan da muka tattauna, muka ce jahiliya wani zamani ne wanda ya kasance shiriyar Allah bata bayyana ga wata al'umma ba, da kuma zamanin da shiriya ta bayyana ga wata al'umma sai ta kangare ta ƙibin wannan shiriyar. Waɗannan halaye guda biyu dukkan su jahiliya ce. Ma'ana, mutanen da shiriyar Allah ba ta zo musu ba, waɗannan mutane mutanen jahiliya ne. Mutanen da shiriyar Allah ta zo musu suka yi ƙeme suka ƙibinta, waɗannan mutane mutanen jahiliya ne. Sannan muka ji cewa waɗannan bayanan da muka yi sun fassara mana ashe yaushe ce jahiliya kenan, wanda a ƙarƙashin su bayani ya zo akan menene jahiliyar kuma yaushe ce jahiliyar. To cewa ko akwai jahiliya a zamanin musulunci? Eh, bayanin nan namu da ya gabata ya nuna maka cewa lallai akwai jahiliya a zamanin musulunci.
Ma'ana sa'ad da musulunci ya zo, shiriya ta zo, mutanen da suka yi ƙeme suka ce ba za su bi musulunci ba saboda su maguzawa ne, ko majusawa ne, ko arna ne, ko kiristoci ne, ko Yahudawa, suka yi ƙeme suka ƙi bin addinin musulunci, to waɗannan mutanen su ma suna cikin jahiliya. A ce kaga ga musulunci na gudana, amma kuma ga jahiliya tana gudana. Yanzu Bush yana rayuwa ne a jahiliya, domin ga shiriyar ta zo mishi, shi da jama'ar shi sun yi ƙeme masun idinta. Kaga wannan na tabbatar maka da cewa ashe jahiliya na iya kasancewa a wannan zamanin da musulunci ke gudana. Sannan ko zai yi a siffanta wani musulmi da cewa akwai jahiliya tattare da shi? Muka ji cewa eh, zai yiwu, ba don komai ba saboda ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya siffanta wasu ayyuka waɗanda suka zo daga wasu sahabbai da cewa waɗannan ayyuka ayyukan jahiliya ne. Wato wani abin mamaki ne ya faru wata rana. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito wani hadisi daga ainihin sahabi Abu Zarr al-Ghifari. Mas'alar da ta faru ita ce, tafiya ce a ya shirya zai yi da shi da wani bawa nashi. Sai Abu Zarr ya wa kanshi ɗinki iri ɗaya da shi da ainihin bawan shi, wanda wannan ya saba al'ada. A ce mai gida yana sanye da babban riga ta shadda 'yar Holland, kuma direban shi ma ko bafadan shi yana sanye da babban riga 'yar Holland, yadi iri ɗaya, surfanin iri ɗaya, darajar takalminsu da agogonsu da hular kansu duk iri ɗaya, kuma a ce ɗaya yaron gida ne, ɗaya mai gida ne. Kaga wannan ya saba ma al'ada. To da mutane suka ga haka sai suka ce wa Abu Zarri, lafiya haka ta faru? Sai ce wata rana ne muka yi faɗa da ni da Bilal, har faɗa ya kai faɗa, sai na zagi Bilal, na ce ya kauya ba mu guri, shi ɗan baƙar mace ne, wato na aibanta shi da cewa uwar shi baƙar fata ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mini faɗa. Daga cikin faɗan da ya mini ya ce, innaka mru'un fika jahiliya, lallai dai kai mutum ne da kake akwai burbushin jahiliya a cikinka. Yanzu me ce jahiliyar da ke cikin Abu Zarri? Ita ce gori da launi, cewa kai baƙin fata ne, ko kai ɗan baƙin mace ne, ko kai bagwari ne, ko kai bobawa ne. Waɗannan ɗabi'u ne na jahiliya. Sai Abu Zarri sai ya aiki da su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi da wannan ɗabi'ar. To ci gaban hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, waɗannan bayi naku ƴan uwanku ne, ku ci duk abin da kuke ci to ku ɗauka ku ba su su ci, sutura duk da kuke sawa ku ba su su sa irinta. Abu Zarri ya ce, kun ji dalilin da ya sa ne ado iri ɗaya da na bawana, saboda manzon tsira Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce bayinmu ƴan uwanmu ne, abin da muka ci su ma su ci, abin da muka sa su ma su sa, don haka na ɗinka sutura iri ɗaya da tashi muka sa. Yanzu wannan hadisin ya bayyana mana cewa lallai za a iya samun wani aiki da zai faru daga cikin ayyukan da musulmi zai aikata munana, kuma wannan aiki ya zama aiki ne na jahiliya. To tambayar ita ce, shin siffanta musulmi da cewa aikin shi aikin jahiliya ne, ko wannan ya kafirta shi? Wannan bai kafirta shi ba. Yo inda ce mishi aikin shi aikin jahiliya ne ya kafirta shi, da sarakunan ƙasar Hausa sun shiga uku kenan yau, waɗanda ake ce musu sarakunan gargajiya. Me ce gargajiya? Maguzanci. Za ka zo ka ji akwai karatu na musamman yau da za mu yi akan gargajiya. A ƙarƙashin nan za ka ga alaƙar da sarakunan gargajiya suke da ita da jahiliya. To yanzu siffanta sarakunan gargajiya da cewa sarakunan jahiliya, ko ya kafirta su? Bai kafirta su ba, sai dai ya siffanta wani irin mugun aiki da suka samu kansu ciki daga cikin miyagun ayyukan zamunan jahiliya. Iyakarta kenan. Bayan wannan muka ce suwa ake nufi da mutanen jahiliya? Ba wasu ne ake nufi da mutanen jahiliya ba sai Kiristoci da Yahudawa.
Da maguzawa, da majusawa, da sabi'awa, masu bautar duk wani abu wanda ba Allah ba, da waɗanda suke bautar Allah suna haɗawa da wasu alloli na ƙarya. A ƙarƙashin wannan, mutanen Makka waɗanda Annabi Ibrahim da Ismailu suka ɗora su akan addinin gaskiya, suka kauce suka koma suna bin addinin maguzanci, amma suna haɗawa da ragowar abin da Annabi Ibrahim ya bar musu. Waɗannan mutanen 'yan jahiliya ne. Yahudawa da suka lalace suka bar haƙiƙanin addinin Annabi Musa suka haɗa shi da addinan ƙarya da son zuciya, waɗannan mutane 'yan jahiliya ne. Kiristoci da suka bar haƙiƙanin addinin Nasara, addinin da Annabi Isa Banasare ya zo musu da shi, waɗannan 'yan jahiliya ne. To balle baƙaƙen maguzawa waɗanda dama ba su shiga cikin addinin da Allah ya aiko annabawa da shi ba tinka tinka tin, waɗannan su ma 'yan jahiliya ne. Sabi'awa masu bautar taurari da masu bautar rana da masu bautar wata, waɗannan duk 'yan jahiliya ne. Ashe duk sanda muka ce mutanen jahiliya, abin da muke nufi da wannan kalma to ta tattaro duk waɗannan nau'uka na mutane da su da makamantansu a cikin ma'anar mutanen jahiliya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sai wata matsala wadda ita ma mun dan fara tattauna ta, muka ce za mu sharhinta daga baya insha Allah. Idan lokaci ya wadata da ikon Allah za mu sharhinta a yau. Idan lokaci bai wadata ba za mu sake ɗaga ta sai zuwa wa'azi kuma rana ita insha Allah. Kar ku manta matsalolin jahiliya waɗanda suka saka mu a matsalolinmu na yau har yanzu fa ba a taɓa matsala ko ƙwaya ɗaya daga cikin matsalolin ba. Don haka duk wa'azin da muka yi makon da ya wuce shimfiɗa aka yi. Ma'ana a yau ne za a fara haƙiƙanin lissafa ire-iren waɗannan matsalolin, sannan a zo a dubi ta ina ne suka shafi matsalolinmu a yau. Amma abin da muke magana a yau shine waɗanne wurare ne matsalolin jahiliya suka saka mu a matsalolin namu na yau. Idan ba ku manta ba na ce a wurare biyar ne, wanda waɗannan wurare guda biyar duk inda ka samu matsala a cikinsu to ka lalace. Duk inda waɗannan wurare suka gyaru maka gaba ɗaya ka gyaru. Duk inda ka samu matsala a wasu wurare daga cikin waɗannan wurare biyar, to za ka sha matsala da wahalhalun matsala da gwargwadon yadda ka samu kanka da waɗannan wurare. Wuri na farko da matsalolin jahiliya suka saka mu a matsalolinmu na yau shine matsalolin addini. Jama'ar musulmi, a yau muna cike da matsaloli na addini. Muna cike da matsaloli na addini. Daga ciki akwai saɓani. Kowa kama ƙungiyar shi daban, kowa masallacin shi daban, kowa shugaban ɗariƙar shi daban. Wannan bai yarda da wannan ba, wannan ba zai bi wannan sallah ba. Wannan tana daga cikin matsalar da ta dame mu a yau. Menene alaƙar wannan matsalar ta addini da matsalar jahiliya? To daga cikin al'amuran da za mu ƙara maka da su a cikin wannan wa'azin in muka zo kan waɗannan al'amura insha Allah shine yanzu kenan ina mafita. Yanzu dai kowa ya taso zai ce yana son a yi haɗin kan musulmi, yana son a yi haɗin kan musulmi, kuma rabuwar da musulmi suke a kai ta ne mai ciwo, ta ne mai zafi. Amma ya kasa gane cewa rabuwar kan da musulmi suka samu kansu a ciki matsala ce ɗaya daga cikin matsalolin jahiliya da ta shafi addinin jahiliya, ita ce ta dawo ta shafi addinin musulunci. Yaya aka ta faru, kuma yaya za a yi a warware ta? Na ɗaya kenan. Na biyu, jahiliyar da ta shafi matsalolinmu waɗanda suka shafi na yau da muke ciki dangane da ilimi. Matsalar da muke ciki a yau jama'a tana daga ciki akwai matsalar ilimi. Don Allah idan gari ya waye ranar Litinin, ka je ka shiga jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ka je ka shiga jami'ar Ɗanfodiyo da ke Sokoto, Ka je ka shiga jami'ar Maiduguri da ke Maiduguri, ka je ka shiga jami'ar Nsukka, ka je ka shiga duk wata jami'a daga cikin jami'o'in da muke da su a ƙasar nan a yau. Idan gari ya waye, ka je ka samu makarantar karantar da addinin musulunci ta sakandare, haya Islamic, na ƙungiyoyi da waɗanda suke na gwamnati. Idan ka je za ka same su duk gaba ɗayansu, da waɗancan manya-manyan jami'o'i da waɗannan makarantu waɗanda sakandarori ne aka kafa su don karantar da addinin musulunci, suna ɗauke da matsaloli na ilimi. Waɗannan matsalolin na ilimi, daga cikinsu akwai matsala dangane da aƙida. Yanzu dukkan sakandarorin da ke karantar da addinin musulunci da larabci a Najeriya kakaf, sai waɗanda suka gyara, aƙidar da suke karantarwa da jahiliya ce gaba ɗaya. Najeriya, aƙidar da suke karantarwa aƙida ce daga cikin aƙidojin jahiliya suke karantarwa. Domin me? Tauhidin da suke karantarwa, irin wannan tauhidin Allah ya turo annabawa su ruguza shi, sai kuma aka ɗauko irin wannan tauhidin sai aka kawo shi jama'atu, aka kawo shi haya Islam, aka kawo shi makarantar sakandare ta Arabiya ta musulunci. Waɗannan irin matsalolin game da aƙida waɗanda Allah ya turo annabawa musamman tun daga sama ta bakwai don su zo su rugu-rugu da su, to irin wannan tauhidin kuma shi ake karantarwa a cikin waɗannan makarantun. Don haka kullum sai ka samu akwai matsala, shi kanshi malamin da ke karantar da wannan mugun tauhidin a rikice yake, ɗaliban da yake karantarwa rikita su yake, su kansu ɗaliban ka je ka tambaye su ba sa fahimta irin wannan tauhidin. Yanzu wannan matsala ce. Ka je ka samu makarantun Najeriya kakkaf na larabci na sakandare da na addinin musulunci na sakandare, za ka ga cewa idan suka tashi karantar da fiƙihu, suna karantar da fiƙihu ne na ra'ayoyin wasu mutane waɗanda ba annabawa ba. Allah Maɗaukakin sarki ko ya turo annabawa ne don su zo su karantar da fiƙihun da Allah ya aiko su da shi, ba don su karantar da fiƙihun wani ba. Waɗannan irin makarantun za ka samu fiƙihun da suke karantarwa ra'ayoyi ne, tsuran ra'ayoyi na wasu mutane. Da haka sai ga shi kanshi malamin da ke karantarwa a cikin ruɗani yake. Abin da yake karantarwa ne ya je ya yi digiri ko masters ko PhD a kai, amma akwai tambayar dan aka yi mishi sai ya ruɗe, ba dan komai ba saboda in ya amsa ta za ta warware abin da yake karantarwa. Idan kuma ya ce bai santa ba, ɗaliban za su yi mamaki, yaya ƙwararre akan wannan harka kuma zai ce bai san wannan matsalar ba? Kaga yanzu akwai matsala game da fiƙihu. Ya kaga samu littattafan hadisai da ake karantarwa a waɗannan makarantun da karatuttuka da ake karantarwa a zaure, za ka ga malaman da ke karantar da waɗannan littattafan hadisan suna da matsala wajen karantar da waɗannan littattafan hadisan. Hadisan da ake karantarwa suna da matsala. Don haka malamin da ke karantar da hadisan shi kanshi zargin hadisan yake cewa suna da ruɗani, shi ma a ruɗe yake, ɗaliban ruɗa su yake yi. Wannan matsala ce da ta shafi hadisi. To haddis bila haraj, kai ta buga misali, wannan ɗan misalai ne na buga maka. Idan kuka gane wannan, yanzu kenan tsarin karantar da ilimin addinin musulunci akwai ruɗani a cikin shi, akwai matsala. To me ya faru? Matsalar jahiliya ce ta shigo cikin harkar, shi yasa aka samu matsala a ciki. Bai kamata a ce karantawa da karantar da addinin musulunci yana da matsala ba, ai bai kamata ba. To in ya zama ana karantawa ana karantar da addinin musulunci tare da haka kuma ana cikin matsala, wannan dalili ne da ke nuna cewa lallai karantarwar da karatun na da alaƙa da karantarwa da karatun jahiliya. Sannan dawo abu na uku, siyasar yau. Siyasa kan duk ɗan Najeriya idan aka ba shi wannan fagen game da matsalar da siyasar yau take ciki, to ko malami ne ko ba malami ba zai ci gaba da wannan wa'azin, domin ya san matsalolin, zai iya lissafa su.
Daga ciki akwai sata akwati, daga ciki akwai tsaida ɗan takarar da jama'a ba sa so, daga ciki akwai juyin mulki, daga ciki akwai kama karya, daga ciki akwai neman tazarce, daga ciki akwai mulkin gargajiya, uba ya mutu ɗaya gada, ko ana so ko ba a so. Wannan kaɗan daga cikin matsalolin da suka shafi siyasar yau. Dattawa da za a ce an tara majalisar dattawa, amma an kaje sai ka same su daga mashayi sai mazinaci. Idan suka zauna taro, wanda wannan taro wai taro ne na dattawa sanatoci wanda za su fitarwa da al'ummar ƙasa mafita, sai ga sun tashi da dambe, wannan ya ɗauki kujera ya kamtsama wannan. Waɗannan wai dattawa kenan. Lallai ka san akwai matsala. To me ya kai dattawan da ke majalisa waɗanda kuka tura su wakilce ku suka zama 'yan giya? Ya aka suka zo suka zama manema mata? Yaya aka suka zama masu kutun-kutun game da abin da zai kawo wa ƙasar su ci gaba? Me yasa ake kai musu Ghana must go a matsayin cin hanci? Waɗannan matsaloli ne da suka shafi siyasar yau. Kuma wannan matsalolin ba komai ne ya saka mu a cikinsu ba, sai matsalolin da suke cikin jahiliya wadda suka shafi siyasa, su suka shafi siyasar yau. Sannan dawo harkar tattali. Harkar tattali kuwa, idan Allah ya taimake ka ko da a sakandare ka karanta harkar tattali da ake kira economics, to lallai ka san cewa tsarin tattali na duniyar yau gaba ɗaya ya ginu ne akan gurguzu ko jari hujja ko makamantan haka. Ma'ana tsari ne wanda da farkon tsarin tukuna sai da aka ce wa Allah ba ruwanka da wannan tsarin, kuma aka ce haram ki koma ki huta, ba abin da ya shafe ki da mu. A ƙarƙashin wannan tsarin riba ta shigo ciki. Na? A'a, ba ruwansu da haram, ba su kula da haram. Shi ne ba ruwansu da haram, ta koma ta ba su wuri, wato kar ta sa musu baki. Hausa ce ai, za mu warware ta. Ma'anar wannan shine jama'a, riba daga cikin tsarin tattali, riba ita ce mugun abu wanda yake rugurguza al'umma. Riba ta shigo cikin duk wata harka da ake gudanarwa a yau kakaf. Misali, yanzu duk Najeriya babu wani banki wanda baya harkar riba, duka babu wani banki wanda baya harkar riba. Duk Najeriya babu wani account na banki, asusun ajiya na banki kowane iri ne wanda ba a kan riba ike ba. Tun farko ma a kan riba ike, ba ma wai da riba a cikin shi ba, shi kanshi a kan riba ike. Ba wai harkar siye da sayarwa, duk abin da zaka siya yanzu a Najeriya sai an ci riba a ciki. To idan muka gane wannan jama'a, wannan matsala ta riba tana daga cikin matsala wadda ta riƙe maƙogwaron tattali na yau. To matsala ɗaya ce daga cikin matsalolin jahiliya da suka shafi tattali. Sannan rayuwa jama'a, dubi yadda rayuwa ta koma. Makwabci ne, Allah Allah yake yi a ce makwabcin shi ya mutu, don me a ɗaga gidan gado ya saye. Makwabci ne, Allah Allah yake ya gano matar makwabcin shi kyakkyawa ce don ya nemi ya zina da ita. Rayuwa ta lalace, rayuwar aure ta lalace, jahiliya ta shigo cikin rayuwar aure da ake a musulunci, ta yi mutsu-mutsu, ta sako matsaloli. Jama'a, da a ce gobe za ka fitar da naira miliyan 100 a zariyar nan, ka ce ga naira miliyan 100, duk yar da ta isa aure a zo a lissafa duk abin da ake so a sai mata a ɗaura mata aure kafin azahar, ubanta zai ce ya yarda. A ce duk 'yan matan Zariya duk wadda ubanta ke son ya aurar da ita, Za a yi mishi komai na kayan ɗaki, a kira liman kawai salati 10 ga annabi. Uban zai yadda ya aurar da ita, haka ne ko ba haka ba? Ashe me ya hana shi ya aurar da ita? Ba da kuɗin kayan ɗaki da zai mata, ko? To kayan ɗaki jahiliya ce jama'a. Kayan ɗaki jahiliya ce. Yanzu wannan jahiliyar ta kayan ɗaki ita ce ta saka watan tsananiyar budurwa a cikin matsalar da tana son aure ba za a yi mata ba, saboda uban bai da halin kayan ɗaki. Wannan matsalar ta jahiliya ta kayan ɗaki ita ce ta hana shi yau ya yarda ya aurar da ‘yar, amma ba zai amince ya aurar da ita ba saboda bai da kuɗin kayan ɗaki. Sannan gabana nan mafi yawanci samari ne, kuma ba wai samari ba, tuzurai, ba su da mata, ba su da mata. Idan ka buge kashi 90% na waɗanda ke zaune nan duk gwagware ne, tuzurai ne, ba su da mata, ba su taɓa aure ba. Amma na rantse da Allah, kowa daga cikinsu yana son aure kuma yana buƙata. Haka ne ko ba haka ba? Aha, haka ne, kaji, haka ne. Amma me yasa ba za ka je kai aure ba? Ba ka da kuɗin akwati mai taya, ba ka da kuɗin leshi, ba ka da kuɗin kaya kaza, ba ka da kuɗin kaya kaza. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu kayan lefe jama'a maguzanci ne, jahiliya ce. To yanzu kayan lefe ne ya hana ka je ka nemi aure, ba fa kuɗin sadaki ba, don kuɗin sadaki ba zai gagari tsakanin kai da abokanka da danginka ba. Sadakin nawa ke sa muku? 10,000 zuwa 20,000. Idan ka tara abokai za su iya haɗa maka naira 20,000 a cikin wata 6. Haka ne ko ba haka ba? To amma matsalar kayan ɗaki da kayan lefe a yau ta bar 'yan mata suna karuwanci a gidan iyayensu. A yau matsalar kayan ɗaki da kayan lefe ta sa likitoci da yawa jahiliya ta shige su, ɗabi'ar zubar da ciki. Likita nawa ne yau a asibitin shi ya ƙware game da ɗabi'ar zubarwa da 'yan mata ciki? Jama'a, har a Makka yanzu wannan sharrin ya kai. Budurwa fantsame ya 'yar shekara 40 ta yi budurcin har ta zube. To ba kowace za ta iya haƙura ba, wata za ta je zina za ta yi sau ɗaya sai tsautsayi ya kama, sai kuma ciki, sai je a ce za a zubar mata da ciki. Yanzu dan Allah, menene ya kai 'yan mata ga sunan farɗa-farɗan 'yan mata suna son aure, amma an ƙi aurar da su saboda shi uban ba shi da kuɗin da zai mata kayan ɗaki, shi kuma saurayin ba shi da kuɗin da zai yi kayan lefe. To da kayan ɗakin da kayan lefen dukkansu jahiliya ce wadda ta zama mana matsala a yau, amma mun gaje ta ne daga cikin jahiliyar da ta wuce a baya. Kuma ku dubi matsalar da ta saka mu a ciki. Jama'a, tun a zamanin da ake aurar da 'ya'yan shekara 15 ta zauna gidan miji, ko? Balle yanzu. Yanzu kan 'yan shekara 15 ta san komi, ta ƙware akan komai kuma. Haka ne? Amma yanzu 'yan shekara 20 sai ubanta ya ce bata isa aure ba tukuna, yarinya ce karama. Ba abin da yake nufi ba kenan. Inda za a matsa shi sai ce bai shirya ba. Me rashin shirin? Babu limamin da zai yi fatiha da salati 10 ga annabi? Akwai limamai birjik, akwai. To me rashin shiri? Ba ta da farji ne? Ba a tsaga farjin ba? Akwai, tsagagge ne, ku daina jin kunya. Shi wanda zai aure ta bai balaga ba ne, a zakarin shi ba ta tashi? To me rashin shiri? Me rashin shiri? Matsala ce yake tunanin ba shi da kuɗin da zai mata kayan ɗaki. Shi kuma saurayin bai isa aure ba ne? Ya isa, baya so yana so, baya sha'awa yana sha'awa. Me matsalar? Ita ce ba shi da kuɗin da zai yi akwati da kit, ba shi da kuɗin da zai cika wannan akwatin. Sakamakon haka jama'a, yau ‘ya'ya ne ga sunan ‘ya'yan musulmi Masu sunayen matan sahabbai da matan manzon Allah, amma suna yawo a kwararo da kayan talla, ana zinace-zinace da su a ɗakunan samari da kasuwanni, ana zinace-zinace da su a kwararo-kwararo. Sannan koma ka shiga cikin jami'o'i, za ka je ka samu 'yan mata farɗa-farɗan 'yan mata sun isa aure, amma kowace za ta ce ba za ta yi aure ba sai ta gama makaranta. Idan ta gama makaranta kuma kowa ya taho sai rinka jin tsoronta, sai ta zo tana jin haushin kanta, tana jin haushin iyayenta, kuma tana jin haushin kowa a gari. Sakamakon haka sai ta fefe ta zama 'yar iska. Matsala ce wannan daga cikin matsalolinmu a yau, amma me ya saka mu a ciki? Ita ce matsalar jahiliya. To ya jama'ar musulmi, dangane da rayuwa kam, wallahi matsalolin jahiliya ba su bar mu ba, sun yi fata-fata da mu. Waɗannan kanun abubuwan da za mu tattauna ne insha Allah ta'ala mun zo tattauna wannan matsaloli akan cewa a waɗanne wurare ne matsalolin jahiliya suka bi suka zame mana matsaloli. Wurare biyar ne, su ne na lissafa: addini, ilimi, siyasa, tattali, sai rayuwa. To abin da za mu tashi a yau shine waɗanne ne matsalolin jahiliya, ina matsalolin jahiliya suke. Allah cikin rahama shi ya taimake mu da wani babban malami mai suna al-Imam al-Allama al-Sheikh al-Fahama Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan babban malami ya rubuta wani littafi da ya sa mishi Masailul Jahiliya, ko kuma al-masailul lati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahlal jahiliya. Matsalolin da manzon Allah ya saba wa mutanen jahiliya. Jama'a, malamin ya lissafo kusan matsala 80 daga cikin waɗannan matsalolin. Da yake ba zaman karatu muka yi ba, ba za mu ce za mu bi waɗannan matsalolin gaba ɗayansu ba. Waɗanda ma za mu ɗauko su a matsayin misalai ba wai zaman karatunsu za mu yi gaba ɗaya ba, sai dai abin da muka ga kaɗai muna da buƙata daga cikin waɗannan abubuwan. Idan jama'a sun gane wannan, sai su gane ashe wannan bayanin da malamin ya dangane da sunan littafin nan ishara ce zuwa ga cewa lallai ne idan musulmi na son zaman lafiya, waɗannan abubuwan da za mu faɗe su a matsayin matsalolin jahiliya to sai sun saba musu. Ba don koyo ba, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba musu gaba ɗaya. Saba musun da ya shi ya zaunar da shi lafiya. Shi ya sa manzon Allah bai rayu a cikin matsala ba ko ƙwaya ɗaya, domin manzon Allah bai bi jahiliya ba, manzon Allah bai yi wa jahiliya kara ba. Aikin hajji aka je jama'a, mutanen Makka Qurayshawa ba sa hawan Arafa, arna mutanen Makka ba sa hawan Arafa, saboda Arafa ba cikin harami take ba, tana wajen harami ne. Sai su ce to ai su ko ƴan cikin harami ne, sun fi ƙarfin su fita wajen harami su hau Arafa sannan su dawo cikin harami. Don haka in suka fito daga Makka sai su wuce Muzdalifa, daga Muzdalifa kawai shikenan sai su shigo sai su dawo cikin Makka. Sauran jama'a fa in suka taho sai sun hau Arafa tukuna sannan su taho ta Muzdalifa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, dangin shi Qurayshawa sai suka ce bari mu ga irin namu zai bi ko ko zai bi na sauran jama'a ne. Sun manta da Allah ya ce mishi summa asidu min haythu afada nas. Idan ka tashi hawa to ka hau Arafa idda mutane suke hawa. Dan haka da manzon Allah ya tashi da safe sai suka ga ya nufi Mina. Da ya nufi Mina aka je aka gama zaman Mina, suna sa ido daga nan Mina zai dawo ya shigo cikin Muzdalifa, daga Muzdalifa ya dawo cikin Makka ya jifa. Sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Mina ya wuce Arafa.
Sai suka ce subhanallahi, mutumin nan duk abin da ya same mu akai na jahiliya ba ya bi mu sai ya saba mana. A aikin hajji kenan. A wajen sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin sallah a riƙe kwankwaso haka haka. Me yasa? Saboda daga cikin mutanen jahiliya akwai waɗanda in suna sallah haka suke yi. Su ne suwa? Su ne kiristoci. Kiristoci in suna sallah suna yin haka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya ce a ɗauki hannayen a aza su a ƙirji, a danne zuciya wadda ita ce dabar tsoron Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe tun da abin da ya zaunar da manzon Allah lafiya kenan sallallahu alaihi wasallama, to abu ɗai da zai zaunar da al'ummar yau lafiya ita ce me? A saba wa jahiliya. Don haka jama'a, za mu ɗan lissafo muku kaɗan daga cikin matsalolin jahiliya waɗanda a yau ake fama da su suka zama matsala a addini da rayuwa da tattali da komai. Da farko malamin ya ce, almas'alatul ula, matsala ta farko daga cikin matsalolin jahiliya, annahum yata'abbaduna bi ishraki salihin fi ibadatillah. Mutanen jahiliya idan suka zo bauta sai su bauta wa Allah kuma suna haɗa shi da salihai da waliyai a cikin bauta Allah da suke. Wa yarawna zalika min ta'zimi salihin alladhi yuhibbuhu Allah. Wai suna haɗa bautar Allah da bautar mutane kuma suna ganin cewa wannan shine girmama salihai. Wa yuriduna aidan bidhalika shafa'atahum. Wai kuma suna bauta wa waɗannan salihai ne saboda suna fatan salihan su cece su. Lizannihim annahum yuhibbuna zalika, saboda su mutanen jahiliya suna zaton jahilai suna son a rinka bauta musu irin bautar da ake wa Allah madaukakin sarki. Salihai, salihai. Yanzu jama'a, labbaika ga ake yin ta? Allah. Tun da ka tashi a musulunci ka ji ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Amma yau 'yan shi'an Najeriya hoton Zakzaky suke sawa suna yin ɗawafi suna cewa labbaika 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 ya Zakzaki. 'Yan shi'an Najeriya yau ba sa cewa labbaika Allahumma sai labbaika ya Zakzaki. Yanzu wannan ibada ce ta Allah, amma sai suka ɗauko ta suka sarrafa ta zuwa ga wani da suke ganin shine gwarzansu. Wai tunanin da suke yi haka shi zai sa su bayyana mishi suna son shi. Tunanin da suke yi haka shi zai sa wai ranar alkiyama ya cece su. Jama'a, wannan labbaika ya Zakzaki da 'yan shi'a suke cewa Zakzaky tana daga cikin matsalar jahiliya wadda ta saka 'yan shi'a a matsalolin da suka samu kansu a yau. Da wannan sai zan dukkan ɗan shi'an da ya buɗe baki ya ce labbaika ya Zakzaki ya zama zunzurutun mushriki, mushriki irin mushrikin jahiliya, domin ya sarrafar da ibada wadda Allah kaɗai ake wa zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Na ɗaya kenan. Na biyu jama'a, 'yan jahiliya su ma an sun tashi labbaika ɗin haka suke haɗawa, su haɗawa Allah sannan kuma su tura labbaika ɗin zuwa ga abubuwan bautarsu. Suna cewa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika illa sharikan huwa tamlikuhu wa ma malaka. Suna cewa muna amsa kiranka ya Allah, muna amsa kiranka cewa baka da abokin tarayya sai wani ɗan kaɗan wanda ba a rasawa wanda kake da shi. Shine wai tunda suna da gunki sai su haɗa wa Allah. Jama'a, cewa wani labbaika kowaye a matsayin talbiya, ba wai a matsayin ya kira ka ba, Malaminka a aji yana kiran suna sai ce Ahmad Muhammad Musa, zaka iya cewa labbaika, wannan babu laifi, domin wannan kana amsawa ne kamar ka ce na'am, to wannan babu laifi. Amma labbaika irin wadda ake wa Allah ana ɗawafin Ka'aba ko za a tafi aikin hajji, jama'a ba a yi wa kowa wannan labbaika ɗin sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. To haɗa labbaika da wani a Allah a cikin harkar Allah Maɗaukakin sarki, wannan matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya. Wannan matsalar gashi ta zama matsala a yau. Abin mamaki shine, shin yanzu 'yan shi'an Najeriya da ke wa Zakzaky labbaika, Zakzaky yana sane da su ne mishi labbaika su aje hoton shi suna kewaya suna ɗawafi, ko baya sane? Idan baya sane, akwai abin mamaki, domin wannan ɗabi'ar yau aƙalla ta kai shekara 12 suna yin ta. Idan kuma yana sane, yanzu ya yadda kenan a haɗa shi da Allah a wajen labbaika? In har yana sane kuma ya amince ja baki ya shiru, wannan matsalar kawai ta tabbatar da cewa Zakzaki ya samu kanshi a ɗaya daga cikin matsalolin da ake fama da su a yau, wanda me ya saka shi a ciki ita ce matsalar jahiliya. Ashe jama'a, wajibi ne musulmi su yi bincike su san matsalolin jahiliya don kar su samu kansu a cikinsu kenan, musamman malamai masu da'awa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dawo 'yan ɗariƙa da 'yan tijjaniyansu da 'yan ƙadiriyansu, waɗanda 'yan Tijjaniya suna ainihin bauta wa Tijjani, 'yan Ƙadiriya suna bautawa Abdulƙadiri. Wannan ibada da suke yi, sun ɗauka waɗannan mutane salihai ne. Wannan ibadar ita ce za ta sa Allah ya so su, kuma wannan ibadar ita ce za ta sa waɗannan mutanen da suke wazatan cewa salihai ne za su cece su a ranar alkiyama. Yanzu wannan matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya wadda 'yan ɗariƙan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya suka samu kansu a ciki. Jama'a, Yahusa da Ya'uka da Nasra, waɗanda Alƙur'ani ya ba mu labarinsu kamar guda uku zuwa guda huɗu, waɗannan gumaka na Annabi Nuhu, wato na zamanin Annabi Nuhu, waɗanda kafiran zamanin Annabi Nuhu suke cewa wa qalu la tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Gumaka ne guda biyar shehunnai a jahiliya na ɗariƙar jahiliya suke cewa mutanen Annabi Nuhu, waɗanda Annabi Nuhu ke musu wa'azi su zo su shiga musulunci. Sai waɗancan shehunnan ɗariƙa na jahiliya suke ce musu la tazarunna waddan, ahir kar ku bar waddan, la tazarunna alihatakum, kar ku ba abeban bautarku, wala tazarunna waddan, kar ku bar wadd, wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan gumakan guda biyar, idan ka je ka karanta tafsiri, ko da tafsirin Jalalaini, ko tafsirin Hashiyatul Jamal alal Jalalaini, ko tafsirin Ibnu Kasirin, ko tafsirin Ibnu Jarir tabari, ko tafsirin al-Imam Shaukani, zaka ga dukkan malaman tafsiri sun ce waɗannan sunayen gumaka sunayen wasu salihai ne a jahiliya da suka mutu, sai aka je aka sassaƙa gumaka, sai aka sa sunayen waɗannan salihan ga gumakan, sai aka koma ana bautawa Allah kuma ana bauta musu. Shine shehunan jahiliya suke wasiya ga muridan da jahiliya cewa kar su bar allolin da suke bautawa, kar kuma su bar waɗannan ainihin gumaka. Waɗannan gumaka ne a surarsu, amma a haƙiƙani fa wasu waliyai ne ake bautawa. Yanzu jama'a, wannan matsala ce a jahiliya ko ba matsala ba? Matsala ce.
A ƙasar nan za ka samu tsoho ɗan shekara 70 ya gabza tuntuɓe sai ce Sidi Abdulkadiri. A ƙasar nan za ka ga tsohuwa ta yi tuntuɓe sai ta ce Shehu Tijjani. A ƙasar nan za ka ga babban mutum wanda ake ganin darajar shi ya tashi rantsuwa sai ce na rantse da rawanin sarkin musulmi. Waɗannan jama'a ɗabi'u ne daga cikin ko matsaloli ne daga cikin matsalolin da a yau muka samu kanmu a ciki, na cewa an samu wasu suna cewa wai su musulmi ne, amma suna bautar wasu salihai, kamar yadda waɗancan mutanen zamanin Annabi Nuhu da ke bin ɗariƙar jahiliya a wannan lokaci suke bauta wa waɗancan salihai da sunan cewa suna neman ceto a wurinsu. Jama'ar musulmi, idan kuka gane wannan, kuma ahli sunna ai ba tsira kuka yi ba, domin Allah cewa ya alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirin kazalika naf'alu bil mujrimina. Yau ahli sunna nawa ne zaka ɗauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ka ce mishi manzon Allah ya ce kaza, sai ce a'a, me Imamu Maliki ya ce? To yanzu wannan matsala ce daga cikin matsalolin da yau wasu masu cewa kansu wai musulmi kuma wai ahli sunna suka samu kansu a ciki, amma matsala ce ta jahiliya. Domin ne? Domin waɗannan mutanen jahiliya da ake ce musu Allah ya ce, manzon shi ya ce, su ce a'a, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu sun saba a kai to akan shi za mu zauna. Me bambancin wanda ya faɗi wannan da wanda ya ce kada ka ce mana Allah ya ce annabi ya ce, abin da muka samu Maliku ya tabbata mana shi za mu bi? Wallahi wannan matsala ce wadda ake fama da ita a yau, amma sababinta shine waccan matsalar ta jahiliya da annabawa suka rinka gwagwarmaya akan abi Allah, abi manzannin shi, amma ana yin ƙeme ma ana cewa suwana da suwana za a bi. Don haka ahlus sunna ku yi a hankali, ba a bin Imamu Maliku, ba kuma a bauta Imamu Maliku, ana bin Allah ne, ana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Imamu Maliku malami ne mai fatawa, ba musharri'i bane, ba mai shari'a bane. Idan ka bincika abin da baka sani ba sai ka je malami ya maka bayani. To idan ya maka bayanin nan, to babu laifi sai ka ɗauki wannan fatawa saboda baka samu dalili daga Allah ko manzon shi akan kai kaza ba. Dan haka fatawa jama'a ko misƙala zarratin bata kai kusa da nassin shari'a ba. Littattafan fiqh da kake gani gaba ɗayansu littattafan fatawoyi ne, ba littattafan shari'a ba ne. Littattafan shari'a su ne ƙur'ani da hadisai ingantattu, amma littattafan fiqh ana aje su ne idan matsala ce matsala fahimtar ka bata kai wani abu.
Inda ba su da nasi a kai sai a samu malamin cikin su ya bada fatawa. In aka dawo ko manzon Allah ya yarda da fatawar ya tabbatar ko kuma ya rugurguza ta, amma baya zargin mai fatawar, ba kuma ya zargin wanda aka yi wa fatawar. Ashe in kun gane wannan jama'a, yanzu don Allah ahlus sunna musulmi kana da dalilin da za a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, amma ka ce a'a kai Imam Malik zaka bi? Jama'a wannan matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya wadda a yau ta zama matsala. Je ka masallatan ahlus sunna ka gani. A Kaduna aka yi rikici a masallacin ahlus sunna akan zaman jilsatul istiraha. Ahlus sunna ne wai kuma sai suka tafi police station.
Suka je suka samu arna 'yan sanda katafawa, suka kai musu matsala, aka ce ya kawo jilfatul istira. Arna ya ce menene jilfatul istira? Aka ce sallah. Ta sallah dama ba kuna yi ba, to tunda ya kawo sallah ba shi kenan ba. Shi a ya kawo wata iri ne, ce a shi bai gane irin wannan rikicin ba. Yanzu wannan na ɗaya matsala ce ta jahiliya ta faru a masallacin, shine saurayi ne ya yi aiki da abin da ya zo daga manzon Allah, sai aka samu wasu tsofaffi ragowar jahiliya sai suka ce sam ba su yadda ba. Da suka ce ba su yadda ba, sai wannan abin ya zama matsala. Sai kuma aka ɗauki hukunci aka kai wa 'yan sandar jahiliya. Matsalar jahiliya ce wadda ta sake ɗauka kuma aka tafi wurin 'yan sanda na jahiliya. Ahli sunna, ku ji tsoron Allah, ba ku da wani abin da za ku bi sai alkur'ani da hadisi. Duk ahalin sunnan da ya kawo wani abu ba alkur'ani da hadisi da ya ce zai bi, jama'a wannan abin zindiƙanci ne kuma munafunci ne kuma ƙiyayyar sunna ce. Ahalin sunna ba ka da wani abu sai ne sai alkur'ani da hadisi. Kuma kowa ya ga abin da ya faru ga ahalin sunnan Najeriya shekaru 30 da suka wuce, sadda suka tsaya wa alkur'ani da hadisi, kowa ya ga yadda Allah ya azurta su da kuɗi, da dukiya, da lafiya, da imani, da zaman lafiya, da albarka, da kuma kwarjini. Ahli sunnan Najeriya sun samu kansu a wannan halin shekaru 30 da suka wuce. Da ahli sunnan Najeriya suka zo suka ɗauko munafincin cewa su fa yanzu malikiya suke bi, su fa yanzu ba wani wanda zai kawo musu hadisai ya ruɗa su, sai Allah ya tarwatsa su, suka fita daga hayyacinsu. Allah ya zare siffa ta ahli sunna tattare da su. A da da kaga ahli sunna, duk inda kaga ahli sunna a Najeriya yana da sima, yana da kama wadda zaka gane shi. A yanzu a cikin ahli sunna sai an samu ahli sunna kwakwara ƙwaya ɗaya, zaka ga da zaka gan shi da sura da siffa da sima ta ahli sunna. Me yasa? Saboda ahli sunnan da suka ce sun yi manzon Allah mubaya'a, sai kuma suka dawo suna faɗa da hadisan shi, suka dawo suna faɗa da waɗanda ke karantar da hadisan shi, da sunan cewa wai an saba wa malamansu, wai an saba wa shugabanninsu. Kai, daga cikin ahlus sunna akwai waɗanda ma idan yanzu ka tashi magana, kawai abin da za su ce maka wai mai national ta ce, mai national ta ce. To kaga waɗannan sun zama zuzurutun mushrikai arna, ba don komai ba don wannan national ɗin ta zama ita ce musu manzon Allah. Ɗaukar wata national fiye da international ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗaukar wata national fiye da supernatural ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma tare da ta manzon Allah, wannan shirka ne. Jama'a, babu wata national da za a saurara. Idan wannan masallaci na ahlus sunna ne, in suka tashi aiki kawai su yi aiki da gwargwadon abin da ya zo musu na saƙon Allah da manzon Allah. Kar su consulting national, kar su tuntuɓi to me national take a kai. Don haka wannan national da suke hujja da ita matsala ce da suka samu kansu a ciki a yau, irin wadda 'yan jahiliya suka samu kansu a ita. Saboda haka ahlus sunna a Najeriya, ku ji tsoron Allah, ba ku da wani abin bi sai alqur'ani da hadisi. Yau shekara 200 da ta wuce ɗan Hudu ya rubuta littafin Hidayatul Tullabi. A cikin Hidayatul Tullabi ne yake cewa wannan littafi ne da ya tattara mas'aloli guda 10. Mas'alar farko daga ciki ya ce ka sani da cewa Allah maɗaukakin sarki bai ainihin bautar da mu da wata ibada ba sai abin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarƙashin wannan, Allah madaukakin sarki bai wajabta wa wani bawa cikin bayan Allah akan sai ya ƙayyade wa kanshi wata mazhaba daga cikin mazhabobi a ce lallai ya ɗauki guda ɗaya daga ciki ba. Yace kuma labari bai taɓa zuwa gare mu cewa wani malami cikin malaman da ya ce wajibi ne sai an riƙe wata mazhaba daga cikin mazhabobi ba. Amma yanzu idan ahalin sunna ya sai shanta ce ki karatu, sai ce wai malikiya yake bi.
Kawai in ya ƙi karatu ya so shanta sai ce Malikiya yake bi, duk abin da ya bi sai ce Malikiya yake bi. Makon da ya wuce nake ba ku labarin wani yaro da ya ɗage wandon shi, uban shi ya kore shi. Wannan yaron yake gaya mana, ya ce idan ka ce manzon Allah ya ce a cikin wannan ƙungiyar tasu ta 'yan national, to ka shiga uku. Ya ce amma ko ƙarya ce ka ƙirƙira ka ce a'a na je wa'azin national ne na ji, to sai a ce a'a to shi kenan. Ya ce ko ƙarya ce ka ƙirƙira an ka ce Abubakar Gumi ne ya ce, sai a ce a to shi kenan. Ya ce amma wallahi in ka sake ka ce manzon Allah ya ce, ya ce to ka shiga cikin fitina. Kuna ahli sunnar ya zama kuna gaba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wannan matsala ce ta jahiliya wadda ta saka ku a cikin matsalolin da kuke a yau. Allah ya kiyaye. To Allah madaukakin sarki dai cewa yayi: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq fa'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din. Ala lillahi ad-din al-khalis. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. Wannan jama'a ita ce aya ta 2 zuwa ta 3 a cikin suratul Zumar. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, mun saukar maka da littafi ne da gaskiya don kuma ka tsaye da gaskiya. Fa'budillah, dan haka ka bauta wa Allah, mukhlishan lahu din, ka tsarkake addini, tsantsar addini ya zama ga Allah shi kadai. Ala, sai Allah yake amma jama'a ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, addini lallai tsantsar shi na Allah ne shi kadai. Wallazina takhadhu min dunihi awliya, amma waɗanda suka ɗauki wasu masoya waɗanda ba Allah ba, idan aka ce musu me yasa kuka rabu da Allah kuka koma kuke bauta wa suwana da suwane, ce ma na abuduhum, ba muna bauta musu don komai ba ne illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Jama'a duk ɗan bid'an duniya wai shi a wurin shi ba zai iya bautawa Allah ba wai sai wani wali ya shiga tsakanin shi da Allah. Babu wasiƙa tsakanin Allah da bayan Allah a wajen ibada. Wasiƙar ita ce ‘yan aike da za su zo su isar da saƙon, amma wajen zartar da abin da saƙon yake ɗauke da shi jama'a babu wani da zai shiga tsakiya. Saboda haka duk wanda ya ce ba zai iya bauta wa Allah da ƙur'ani da hadisi ba sai ya bi ta hanyar mazhaba jama'a, to da shi da ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ɗaya ne, domin ɗan Tijjaniya ma ya ce ba zai iya yin zikiri ba sai wanda Tijjaniya kwasa mishi. Ɗan Ƙadiriya ma ya ce ba zai iya yi ba sai yadda Ƙadiriya kwasa mishi. To idan Ahlus sunna ya ce ba zai yi ya bi ƙur'ani da hadisi ba sai abubuwan da Maliku da Shafi'i suka ainihin yanka, to babu shakka wannan ya shiga matsala irin matsalar jahiliya wadda 'yan ɗariƙo suke ciki. Don haka ku fahimci wannan jama'a. Kuma wata kama da ke tsakanin 'yan ɗariƙun nan da waɗancan arna na farko, sannan da kamar da ke tsakanin irin waɗannan 'yan jabin Ahlus sunna da waɗannan 'yan ɗariƙu da waɗancan 'yan arnan farko ita ce, waɗancan idan ka ce musu su daina bauta wa waɗannan auliya a min dunillahi, waɗannan waliyai da suka ɗauka, sai ce yanzu kana nufin ba su da girma kenan? ‘Yan ɗariƙa in ka ce ku daina cewa sai Tijjani ya kwasa muku zikiri, ku bi na manzon Allah, sai sa yanzu kana nufin Tijjani ba da daraja kenan? To yau ya ahli sunna idan ka ce mishi ka bi Qur'ani da hadisi, rabu da Imamu Maliki, sai ka Maliki bai da daraja kenan? To tashabahat qulubuhum, zukatan sun yi ɗaya, saboda matsala ce ta jahiliya ta haɗa su gaba ɗaya. Don haka abin da ake ce maka yanzu, idan ka tafi banki ka je ka ce a ɗibi kuɗi daga cikin akaunt ɗina a baka, sai manajan banki ya ce a ba za a baka ba.
Sai ka koma gefe guda, to ka ce yanzu kana nufin kenan wani bayi da kuɗi, wani bayi da kuɗi kenan, dan me? Dan manaja bai ɗiba ya baka ba. Yanzu wannan jama'a, musulmi ba zai iya ɗaukan Alƙur'ani da hadisi ya bauta wa Allah ba? Idan ka ce ni zan bauta Allah Ƙur'ani da hadisi, sai a ce to Imam Malik fa? Sai ka ce a'a, bannin bi manzo Allah. Sai da ya ce yanzu nan Imam Maliku bai da daraja? Yanzu nan littattafan fiqh ba ka yarda da su ba? Yanzu ta rufe gandar da ahli sunna wai suke mana kenan a Najeriya. Yanzu ka je sai ce wai ba mu yarda da littattafan fiqh ba, wai ba mu yarda da littattafan fiqh ba. To kun ga yan dariƙa kenan kuma, domin yan dariƙa da aka ce musu ku bauta wa Allah ba sai kun bi ta hanyar Tijjani ba, sai suka ce a yanzu ba ku yarda da Tijjani ba kenan, yanzu Tijjani bai da daraja. To shine lazimi in dai cewa a bi Allah a bi manzon Allah, kar a haɗa da kowa bayan su, wannan na nuna kenan Maliku bai da daraja, Tijjani bai da daraja, Ƙadiru bai da daraja. To manzon Allah shi kuma fa, sadda kake cewa kar a ɗauki wannan hadisin a ɗauki maganar Imam Maliku, yanzu muka ɗauko maka wancan irin tunanin naka muka aza maka, muka ce yanzu manzon Allah bai da daraja kenan. Saboda haka Ahlus sunna ku je ku bincika mecece aqidar da manzon Allah yake akanta, wacce mazhaba manzon Allah yake kai, ya manzon Allah yake sallah, ya manzon Allah yake azumi, manzon Allah yake hajji yake yi, wajen zakaya ya yake yi. Abin da ya faɗa ɗin nan shi kaɗai ne abin da Allah ya aiko shi da shi. Abin duk da wani ya faɗa ya karo da nashi, kana bi wuta zaka tafi ranar alkiyama, dan kai mushriki ne, saboda kayi shirka a cikin biyayyar da kake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisi sahihi a cikin Kitab al-Mustadrak. A shekara ta 7 Annabi ya ɗibi sahabbai suka je yaƙi ƙasar Khaibara. Ƙasar Khaibara ƙasar Yahudu ce. Da aka je sai aka ga attaura rubutacciya da Larabci. Sai Umar ya ɗauka yana karantawa. Sai Umar ya ji daɗin karatun da ke ciki. Sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace ya manzon Allah, wannan takarda attaura ce wadda aka rubuta ta da Larabci, ni kuma na iya karatu, shine na tsince ta ina karantawa, sai na ji karatun ciki yana da daɗi, shine na zo in karanta a gaban ka kai ma ka ji. Umar kawai sai ya yana ta karatu, yana ta ƙwami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuciyar shi ta ɓaci, fuskar shi ta murtuke. Sai da Sayyidina Abubakar ya faɗaka. Umar ya dukufa yana ta karatu, bai san halin da manzo Allah ya shiga ciki na ɓacin rai ba. Sayyidina Abubakar ya bugi hannun Umar ya ce sakilat ka sawakil, yace kai san ka kayi asara, uwarka ta yi asara haihuwarka Umar. Kana karanta wani littafi a gaban shi da ba nashi ba, kana ga yana cika yana batsewa, ya yi fushi, amma kuma kana ci gaba. Umar na ɗaga kai sai ya ce na tuba, na bi Allah, na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya miƙe tsaye yace alam atikum biha bayda naqiya, jama'a ban zo muku da addinin musulunci fari karba, ban zo muku da sararriyar hanya farasal ba, lailu haka nahariha, dare da ranar hanyar manzon Allah duk ɗaya ce. Hanyar manzon Allah ba ta da duhu ko da daddare, haske ne. Jama'a mun fahimci wannan? La yazighu anha illa halikun, wanda duk ka ga rabu da hanyar manzon Allah batacce ne, halakacce ne. Jama'a wannan jawabi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi yanzu ya nuna kenan cewa a taura ƙarya ce? Eh, ya nuna Annabi Musa bai da daraja, domin a cikin magana sai ce wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Yace ko Annabi Musa ne yau ya dawo duniya bai halatta ya bi at-taurat da aka saukar mishi ba, sai dai ya bi ni. Zuwan Alqur'ani ya ba da total condemnation na at-taura da Injila da Zabura da duk wani karatu da ake. Alqur'ani shine fantastic, shine dan zamani, shine na yayi. At-taura an gama da ita. Duk wani malami da ya ce wai shine malam mai zabura to dan wuta ne. Da zabura yake wazi to wuta zai je. Duk mutumin da ya ɗauki wani littafi ba wanda manzon Allah ya amince da shi ba, Jama'a, Attaura tsakaninmu da ita sai imani, amma ba cewa mu buɗe ta mu karanta ta mu musulmi wa'azi da ita. Da Qur'ani ake wa'azi. Allah yake kul inna ma unzirukum bil wahyi, kace in ne muku wa'azi ne da wahayi. Me aka yi manzon Allah wahayi? Alqur'ani. Jama'a, kun ji wannan maganar. Ahlus sunna an batar da ku da aka ce wai ku malikiya ne. Wallahi duk wanda ya ce wa ahli sunnan Najeriya ku malikiya ne, ya batar da ku, ya fitar da ku daga ɗariƙatul Tijjaniya, ya saka ku ɗariƙatul malikiya. Hanya guda ɗaya ce, ita ce al-islamiyya. Inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kayfa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim. Ya jama'ar musulmi, lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo suka rusa gwamnatin da Ɗan Fodiyo ya bari, da suka gama karkashe sarakunan musulunci, sai suka ce to yanzu za su naɗa sarakunan gargajiya. Harshen Larabci suka ce sun cire shi a matsayin shine official language na Najeriya, shine harshen da za a yi rubutu da karatu a Najeriya. Suka ce sun cire wannan harshen. Sai suka ce wai sun kawo harshen Hausa, wai dan Bahaushe ya ji daɗi, domin me? An ɗibo sarakunan maguzanci an zuba. Sai aka ce to an dawo da yaren maguzawa, shine yaren Hausa. Sai suka ce sun cire shari'ar musulunci sun kawo mazhabar malikiya. Ku je ku karanta as-saqafatul arabiyya fi Nigeria, Dr. Ali Abubakar. Dr. Ali Abubakar sirikin Tafawa Balewa, ɗan Najeriya na farko da ya sami digiri 3 a harshen Larabci, shi ya rubuta wannan a cikin thesis ɗin shi na PhD. Babban malami ne, ya yi malanta, ya yi alƙalanci a garin Kano, kuma har yanzu 'ya'yan shi da jikokin shi suna nan a Bauchi. Ya rasu, Allah ya gafarta mishi. A cikin wannan littafin nashi yake cewa Turawa suka ce ba shari'a sai malikiya. Don haka ku da kuke bin malikiya kun ji kuna bin tsari ne na turawan mulkin mallaka. Ɗan Fodiyo ba malikiya ya bi ba. Duk wanda ya zo rubuta sunan Ɗan Fodiyo ya sa almaliki, mayaudari ne, macuci ne. Ku karanta littafan Ɗan Fodiyo ƙwaya biyu rak, Hidayatul Tullabi da kuma littafin Tamyizul Muslimina min al-Kafirina. Hidayatul Tullabi karanta shi duka, shafi 2 ne rak. Tamyizul Muslimina min al-Kafirina shafi 15 ne rak. Ka karanta. Ɗan Fodiyo abin da ya tabbata shine Alqur'ani da sunna a bisa manhajin salafu, shi da kanshi ya faɗa. Don haka Ɗan Fodiyo yana daga cikin mujaddidai na da'awar salafiya a Najeriya. Da haka Ɗan Fodiyo ba malikiya ya raya ba. Ɗan Fodiyo cewa ma yi Allah bai bautar da wani bawa daga cikin bayin shi da mazhaba ba. Sai malamai suka zo yanzu suka ce ku malikawa ne. Ya aka yi? Shehunan ɗariƙa ma yanzu propagandar da suke kenan. Da muka tashi muka ce mu ba 'yan ɗariƙa ba ne, sai suka ce a to yaushe kuka fita? Sai muka ce to da yaushe muka shiga? Yaushe muka shiga balle a ce yaushe muka fita? Har wani shehi yake cewa oho dai 'yan ɗariƙa ne suka ɗaura auren uwayenku. Na ce ban da ni, wallahi ni musulmi ne suka ɗaura auren uwata jama'a. Musulmi ne suka ɗaura sam jama'a. Kakana a riganmu shine sarkin Fulani, da Kaulaha ya je ya kai ɗariƙa sai ya ce wallahi ba zai karɓa ba, yace shi salawatul hamsu kawai zai iya, sallah biyar ita zai iya, yace amma wannan ba zai iya ba. Sai aka wuce, da wasu suka karɓa sai dawo yace kun ga ku da kuka karɓan nan to nan gaba sai an zo ana dukan ku. Yace shi dai salawatul hamsu zai tsaya a nan, amma wannan ba zai karɓa ba. To a gidan uban wa kakana ya Tijjaniya? Ni kakana musulmi ne. Saboda haka jama'a, mu kakanninmu musulmi ne, ba 'yan Tijjaniya ba ne. Kuma mu 'yan Tijjaniya ba su ɗaura auren iyayenmu ba, musulmi ne suka ɗaura auren iyayenmu. Idan kun gane wannan, to yaya aka kawai shehin Tijjaniya ya zo ya ce wai duk 'yan Najeriya wai 'yan Tijjaniya ne?
Wai sai dai mun fita suka yi. To yaushe muka shiga? A yaushe muka shiga balle mu fita? Mu dai ba mu taɓa shiga ba balle mu fita. Mu dama can tunda Allah ya mu musulmi ne. Huwa sammakumul muslimina min qablu, haka Qur'ani ya ce. Allah musulmi ya kira mu, don haka mu musulmi ne. Mu Allah bai ce huwa sammakumut tijaniyina ba, walal qadiriyina, walal malikiyina. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Tun zamanin da addinan Annabi Musa, mai bin annabawa sunan shi musulmi, haka wannan addinin ma mu musulmi ne, mu ba yan Tijjaniya ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu kai malamin Ahlus sunna da ka zo ka ce wai Ahlus sunna yan malikiya ne, wace shekara ce aka tara Ahlus sunnan Najeriya aka yi musu wankan tsarki aka saka su cikin malikiya? A wace shekara ce? Da ranmu da wayanmu mun balaga aka fara da'awa ta Ahlus sunna a Najeriya. Ba mu taɓa sanin rana ɗaya da aka tara Ahlus sunnan Najeriya aka ce to an zuba ku a malikiya ba. Ahlus sunnan Najeriya ce musu aka yi ku zo alqur'ani da hadisi suka taho, ba a ce musu ku zo malikiya ba. To yanzu dukkan mayaudarin da ya ce ku malikiya ne kar ku yadda, ku ce yaushe muka shiga, yaushe muka shiga, sai a ce to kai diddiga kaya ne na ɗariƙa, don haka ba mu yarda da kai ba, ku sauke shi daga limanci, ku kwance rawanin shi daga shugabancin ku. In ba haka ba ana nan zai dawo a hankali kuma sai ce muku to yadda fa muke malikiya to haka muke, to ya dawo da ku inda yake hari kenan. Saboda haka Ahlus sunnan Najeriya duk wanda yake muku ku malikiya ne ku ce a'a, turawan mulkin mallaka su ne suka mai da Najeriya malikiya. Mu Ahlus sunna ne Qur'ani da hadisi. Wannan ita ce da'awar da Dan Fodiyo yayi. Amma dan Allah ni dai yanzu haka ina kan aikin littattafan Dan Fodiyo, yanzu na gama guda 111, guda 111 na gammala. Duk cikin littattafan nan har yanzu ban yi karo da ko ƙwaya da Dan Fodiyo yake kira zuwa ga malikiya ba, amma yana kira zuwa ga Qur'ani da sunna ne. Shin a ina ne kuke da dalili akan cewa Dan Fodiyo ya zo ya yi kira zuwa ga mazhabar malikiya? Idan kuka kafe sai mu ce da'awar ku irin da'awar ƴan Ƙadiriya ce. Yanzu ƴan Ƙadiriya cewa suke Dan Fodiyo ɗan Ƙadiriya ne, ko ba haka suke cewa ba? Mu dawo kan maganar da muke fa jama'a. Haɗa bautar Allah da bautar salihai da bautar malamai, wannan matsala ce daga cikin matsaloli wadda yau in ka je duk masallacin Ahlus sunna wannan matsala tana damun su. Shine zaka je ka samu wani saurayi ya ce a tsaya wa manzon Allah kawai, sai wani ya ce a'a, Imamu na Maliki fa, kai yaro zaka yi mana rashin kunya ne? Dan Allah ka ji rashin sanin rashin kunya ya sa mara kunya ya ce mai kunya mara kunya. Wallahi rashin sanin rashin kunya ne wannan mara kunyan tsoho yake cewa wai za a yi musu rashin kunya saboda an ce abin manzon Allah. Jama'a haka aka gaya wasu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali da ya samu su Abbas da su Abu Sufyana a lokacin ba su musulunta ba, suna baƙaƙen arna, an kamo su yake cewa za mu bi mu kashe ku kisan wulaƙanci. Sai suka ce a kake ce mana arna? Muna hidimar ɗakin Allah, muna ɗawafi, muna aikin hajji, muna sadaka, mune wa alhazai hidima, muna ciyar da su, mu shayar da su ruwan Zamzam. Shine Allah ya ce aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billah la yastawuna inda Allah. Ya ku arna, kuna da hankali kuwa? Yanzu ciyar da tuwo da kuke ba alhazai, tuwon da kuke ba alhazai, da ruwan da kuke ba alhazai suke sha, wannan aikin kuna gwada shi da imani da Allah? Mumini yayi daidai da kafiri dan kafiri na sadaka? Yo sadakar kafiri ma ba aikin banza bace? A wannan lokacin abin da su Abbas suke cewa Aliyu da su Abu Sufyan, wai Aliyu ya zo ya nemi su rashin kunya, yana zagin su. Wai yanzu in yaro matashi ya tsaya ya ce Allah ya ce Annabi ya ce, wai sai a ce wai mara kunya ne. Wai yanzu mai cewa Ahlus sunna Allah ya ce Annabi ya ce, wai yanzu wannan ne mara kunya. Ahlus sunnan Najeriya, ku dawo cikin hayyacinku, Allah zai dawo muku da martabarku.
Amma Allah ya karya ku a Najeriya ne, ya wulaƙanta ku, har wasu ƙwari 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a kuke kukan cewa wai sun gallabe ku. Wallahi saboda kun wulaƙanta manzon Allah ne, kun ci amanar manzon tsira Muhammad, wanda saboda albarkacin shi kuka samu daraja. An kori ahlus sunna daga gida, an ƙwace mai mata, an ƙwace rumfar kasuwa, an wulaƙanta ahlus sunna a Najeriya. Ahlus sunna Allah ya ɗaukaka shi a Najeriya. An ƙwace mana jali, an kore mu daga ma'aikatan gwamnati, duk abin da za a yi don a karya mu an yi. Sai Allah ya tallafe mu saboda me? Saboda ya ga muna tare da manzon shi. Saboda manzon Allah ya ce mal faqru akhsha alaikum, ya ce ba ni jiye muku tsoron talauci, ba ni jiye muku tsoron talauci. Abin da manzon Allah yake ji shine a kibin shi. In aka kibin manzon Allah matsala ta samu. Dan aka ahlus sunna kowa ya je ya caji, ya je ya tuno lokacin da yake bin manzon Allah yaya jalin rumfashi yake. Lokacin da kake bin manzon Allah sau da kafa, yaya gidanka yake da albarka, yaya rayuwarka take. Yanzu ka lalace, ka koɗe, ba ka da albarka, ka zama matsiyaci. Me yasa? Saboda ƙin bin manzon Allah da ka dawo kana yi, saboda gaba da hadisan shi, saboda gaba da waɗannan matasan waɗanda suke bin hadisan manzon Allah. Jama'a, mutumin da ya zo da abin da manzon Allah ya zo da shi bai yi laifi ba. Amma yanzu in ka zo da abin da manzon Allah ya zo da shi sai a ce ka yi laifi. In ka je neman shago ba za a baka haya ba, in ka je neman gidan haya ba za a baka ba, in ka je neman aure ba za a baka ba, in ka je ka sari kaya sai a kisayar maka. Me yasa? Wai laifinka? Sai a ce shi ne fa ya ce wai manzon Allah ya ce ɗin nan, wai ne ma maganar. Saboda haka ahlus sunnan Najeriya, sirrin da yasa kuka wulaƙanta har Allah ya ɗago waɗannan ƴan ɗariƙu suka yo sama a kanku kuke kuka da su, shine wulaƙanta sunna da kuka yi. Ku dawo kan sunna ku gani. Yanzu ƴan ɗariƙan da ƴan shi'a a Najeriya an ba salafiya ba wa suke shakka? Mu ma salafiyan da suke shakka mu dalili saboda mun tsaya manzon Allah ne. Muna jiya manzon Allah ba waɗannan ƙwarin mu ma sai sun gallabe mu. Amma yanzu duk inda ɗan ɗariƙa ya ga ɗan salafiya sai hanta cikin shi ta kaɗa, duk inda ɗan shi'a ya ga ɗan salafiya sai hanta cikin shi ta kaɗa. Haka fa ake a da, shekaru 30 20 da suka wuce haka ake. Yanzu sai aka zo aka lalata ku, aka ce wai ku mabiya Imamu Maliki ne. Cikin annabawa a ina ne kuka karanta Imamu Maliki? Annabi Maliki ina ne Annabi Maliki yake? Hanya ce kawai ta abatar da ku. To kuma duk wanda ya ɗauki wannan magana cewa ana sukar Imamu Maliki, to sai a ce ka zama ɗan ɗariƙa. Domin ƴan ɗariƙa ma da aka ce musu ina ne aka ce Abu Tijjani, sai suka ce ana sukan Tijjani. Ana ta manzan Allah wa yake magana Maliki? Ana ta manzan Allah wa yake magana Tijjani? Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya tashi yana wa'azi ya ce ya manzan Allah, in kun zo za jama'a, in kun zo za ku yi aikin hajji ku yi tamattu'i, ku yi tamattu'i. Manzan Allah ya ce ayi tamattu'i. Sai wani ya daga hannu ya ce ala gafarta malam, to ai Abubakar da Umar kuma sun ce kada ayi tamattu'i. Abdullahi dan Umar ya ce yushiku an tunazzala alaikum hijaratun minas sama, ya ce an kusa a yi muku kwaran kwatsa daga sama, kwaran kwatsa za ta sauka. Aka ce lafiya ala gafarta malam, ya ce ina ce muku Allah ya ce manzo Allah ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar. Sai ce waye Abubakar da Umar? Aka ce manzon Allah ya ce. Yanzu wannan magana tashi ita ce muke faɗin irinta. In aka ce manzon Allah ya ce waye Abubakar da Umar, yanzu shikenan sai waɗannan jama'a su ce to wato kai ma kana zagin sahabbai kenan, kai ma ka wulaƙanta malaman fiqh, ba su faɗa haka ba. Amma yanzu da ka ce wa mutane waye Imamu Malik, ana magana manzon Allah, sai su ce la ilaha illallah. Imamu Malikin sai ka ce i ta yashi salatin ku cike tare ma, yau ba siyasa ba ce kawai zai maka. Imamu Malikin sai ka ce ƙwarai da gaske waye Maliki, ana magana manzon Allah, waye Maliki? To wani sai haɗe sai wayo sai tashi sai fita masallacin da gudu, Shikenan sai ka ce alhamdulillah sharrun wazal, sharri ya gudu, sai ka ci gaba da karanta musu sunna, shi kuma ya gudu. Amma za ku zauna kuna lalata imanin mutane. Shi Imamu Malikin mazhaban waye karantar da mutane su bi? Duk garin da ka je sai ka samu masallacin Ahlus sunna ana rikici, wai wannan ya ce abu Maliki, wannan ya ce abu manzon Allah. To jama'a, wannan shirka ce, kuma wannan matsala ce ta jahiliya. Matsala ta ɗaya kenan, Allah ya kiyaye. To Allah madaukakin sarki yake cewa idan aka ce da waɗannan mutane ku bauta wa Allah domin addini na Allah ne, sai su ce a'a, ai waɗannan waliyai da muke bauta musu ba dan komai muke bauta musu ba sai zan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Shine abin da ƴan mazhaba ke faɗi. Sai ce wai Imamu Maliki zai kusantar da shi zuwa ga Allah. Dan dariƙa ma haka yake cewa. To musulmi fa sai ce ibadar shi ta kusantar da shi zuwa ga Allah. Ka bauta wa Allah, bautar ka ga Allah ta kai ka zuwa ga Allah, amma ba wanda zai kai ka zuwa ga Allah. Allah ya ce inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifuna. Lallai Allah zai hukunci tsakanin su game da duk rigingimun da suke yi. Jama'a, matsalar farko kenan. Ai wannan matsala ko ba a sake gurza ta ba ta gurzu, kuma an fahimci cewa lallai matsalar da ta samu yau a addini game da rikicin da ake cewa abi manzon Allah, wasu suna cewa Tijjani fa, to matsalar jahiliya ce. Abu manzon Allah, wasu suna cewa Ƙadiri fa, wasu suna cewa Gumi fa, wasu suna cewa Maliki fa, to wannan matsalar jahiliya ce. To me zaman lafiya akan ta? Dama na ce kowace matsala na tattauna zan kawo me mafita. Mafita game da wannan shine daga yau sai yau a hir in aka ce manzon Allah ya ce to ka a sake jin sunan wani, shikenan mafita, za ku zauna lafiya. Don haka wanda ke son haɗin kai tsakanin musulmin Najeriya to ya gane wannan na daga cikin matsalar da ta haɗa su, Tijjani da Ƙadiri da Maliki. Waɗannan su ne aka kawo suka haɗa mana fitina. A kau da su gefe guda, a aje manzon Allah gefe, a kawo manzon Allah tsakiya a aje shi, za ku ga dukkan waɗannan musulmi kowa yarda da shi. Jama'a, yanzu musulmin Najeriya akwai wanda za a ce abu manzon Allah ya ce a'a? To in aka ce Maliki fa, ni sai in ce hands up, ban yadda ba. Matsala ta samu ko bata samu ba? Dan za a ce kan musulmi ya rabu ko? Dan haka ya kai wanda ka tara kuɗi kake cewa za ka zo ka haɗa kan malaman Najeriya. Ka ji matsalar farko da ta haɗa su shine an kawo salihai ne da aka ce mutanen kirki, aka ce waliyai ne bayin Allah, sai aka ce waɗannan mutanen a sa su a gaban manzon Allah, sai wasu suka ce ba su yarda ba, shi ya raba kan musulmin Najeriya. Don haka tun da haka ne a ɗauko theory mai sauƙi mana. Theory mai sauƙi shine jama'a, aku uka na Wukari, aku uka na Wukari, sarkin Wukari in baka sani ba a faɗi da Hausa, jihar Taraba. Aka zo ana rikici da Ahlus sunna da yan bid'a. Ahlus sunna suka ce ba za su ci yankan yan bid'a ba, yan bid'a ko suka ce su za su ci. Da aka zo wurin aku uka na Wukari sai ce rikici ya ƙare, ku ba za ku ci yankansu ba, suka ce sam ba za mu ci ba. Ya ce to ba zaman lafiya kenan. Ku za ku ci, suka ce mu za mu ci, sai ya ce to daga yau duk wanda zai yanka ya zama Ahlus sunna ne. Shikenan rikici ya ƙare. Yanzu ni ba zan bi Maliku ba, sam ba zan bi ba, na gama yanke shawara kakaf, ba compromise, ba zan bi Maliku ba, wala Maliki wala Shafi'i wala Ahmad wala Hanbali wala kowa, sai manzon Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai zan bi. Sai kenan wajen bauta ba zan bauta wa kowa ba sai Allah wahdahu la sharika lahu. Na gama yanke shawara. To yanzu na san duk musulmi to zai zama irin shawarar mu ɗaya. To yanzu amma an ka kawo wannan maganar, ‘yan Tijjaniya za su ce sun amince da ita, ‘yan Malikiya za su ce sun amince da ita, ‘yan Ƙadiriya za su ce sun amince da ita ko? Yanzu za a yi rikici kenan? Ba za a ba. To kun gada sai ya zama masallacin mu ɗaya, sai a ce wannan masallacin yaran manzon Allah ne. Ni zan shiga in yi sallah, su ma za su shiga ko? Domin wanda yake limanci ya yarda manzon Allah ya wuce gaba.
Amma yanzu za ka ce to a kawo Tijjani, zan ce a'a, ban yadda ba. Ni fa bana kara jama'a, matsala ta kenan, bana kara. In dai aka kawo wani ba manzon Allah ba, wallahi kowa ya wurin zan ce ban yadda ba, ba kara. In aka ce Kadir zan ce ban yadda ba, in aka ce Maliki zan ce ban yadda ba, kuma za a samu duk musulmin Najeriya su ma za su ce ba su yadda ba. To yanzu rabuwar kai ta faru kenan. To ashe hanya mafi sauƙi ita ce in ana son haɗuwar kan musulmin Najeriya, ba Najeriya ba, duk wata ƙasa da aka ce musulmi suna rikici, zaka ga wasu sun riƙe na manzon Allah ne, wasu sun riƙe ba na manzon Allah ba. Shi ne ke kawo takin saƙar jama'a. To abin da za a yi sai a ce to abin da za a yi tun da dai manzon Allah zai haɗa kanku ko eh, amma Tijjani zai kawo rabuwar kai, sai a ce gaskiya ne. Maliki zai kawo rabuwar kai, sai a ce gaskiya ne. Kadiri zai kawo rabuwar kai, eh, sai a ce to a aje waɗannan mutanen, a ɗauki manzon Allah kai ya haɗu. Jama'a, in aka yi wannan a Najeriya za a daina rikici ko ba za a daina rikici ba? Za a daina rikici. Amma wai sai a ce wai cibiyar ilimi ta wuri kaza, jami'a kaza, ƙungiya kaza, wai za a yi taro a Kaduna, wai taron haɗin kan musulmi. In aka je sai a ce to jama'a, idan ba mu haɗa kanmu ba, muna nan gaba kura baya siyaki, ga arna ga kaza, sai duk a rikita hankalin musulmi, sai a ce to a haɗa kai. A ƙarya ne. Sai kun tono me ya raba kan, sai an gano waye shegen ciki waye agola, an fitar da su, sannan ai raban gado, 'ya'ya su ci gado. In ba haka ba wallahi ba za a raba gado ba. Da shege da agola suna cin gado a gado? Ba sa cin gado. Don haka in har aka ce za a raba gado, shege zai ce zai ci gado, agola zai ce zai ci gado, ɗa zai ce bai yarda ba ko? To me haɗin kai? Sai a ce ina 'ya'ya su zo su ci gado, da shegu da agololi ku tafi, ba gado, za a zauna lafiya? To dukkan wanda aka kawo wa manzon Allah zai yarda a Najeriya an dai musulmi ne. Amma fa haka kawo Tijjani mu za mu dare, in aka kawo Maliki za mu dare, in aka kawo Kadir za mu dare. To kaga kan muka dare matsala ta faru, domin wasu ma za su dare da yawa, saboda ba musulmin da yake cikin hayyacin shi zai bai bi wani ga manzon Allah. To ashe kukan da ake cewa wai musulmin Najeriya wai kansu a raba yake, gaskiya ne. Rabuwar kai kuma za ku zo ku ji matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya. Amma me ya raba kan Ausu da Khazraj? Ausu da Khazraj sun fi shekara 1000 suna faɗa jama'a. Kabilar su Abu Qatada da kabilar su Jabir da kabilar su Ubada ibn Samit da kabilar su Anas, faɗa ake, faɗa na kisan kan juna jama'a. Amma da manzon Allah ya zo suka yarda da shi, dukkan su sai kansu ya haɗe. Don haka in muna son kanmu ya zauna lafiya, mu kanmu ya haɗu mu zauna lafiya jama'a, a rabu da mazhaban Malikiya is never a solution. Mazhaban Malikiya sam ba za ta warware mana matsala ba. Tijjaniya sam ba za ta warware mana matsala ba. Ƙadiriya sam ne zai warware mana matsala shine musulunci. To a tsaya musulunci, Qur'ani da hadisi, sannan sai a duba Qur'ani da hadisi, yaya sahabban manzon Allah suka ruwaito manzon Allah yake fassara Qur'ani da hadisi, sai a ce to wannan shine addini. Shine Allah yake cewa man yushakakar rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda di ya bi wata hanya sabanin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama wata tafarki, ya kama wani tafarki ba na muminai ba, to Allah madaukakin sarki zai aza mishi abin da yake nema. Bata yake nema, to Allah zai hada shi da bata a nan duniya, a lahira kuma zai shiga wuta. Jama'a, kun yarda mu bi manzon Allah gaba ɗayan mu? To kan mu ya haɗu kenan. Amma kun yarda mu bi Tijjani? A'a, ni ban yarda ba. A'a, ni ban yarda ba. Sam ban yarda ba. Kadiri? A'a, ban yarda ba. Maliki? A'a. Amma manzon Allah na'am, alal aini war ra'si, alal aini war ra'si. Dan haka kun ga Denmark, ƙasar Denmark, wasu arna ne makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
'Yan jahiliya, baƙaƙen maguzawa ne masu bauta wa saniya. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji. A ce ɗan adam ya bauta wa saniya, saniya gobe sarkin fawa zai sharɓa mata wuƙa mu ci nama, amma wai ita ce Allahn mutanen Denmark. Mutumin Denmark ya shiga uku. Sannan sai tsirarin Kiristoci jama'a. Jama'a katun ɗin manzon Allah suka yi, suka mai da manzon Allah ‘'yar bebi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsire wa ƙasar Denmark albarka. Allah ya ruguza ƙasar Denmark. To ba wanda ya ji zafin wannan duk duniya sai musulmi ahlus sunna, saboda musulmi ne aka taɓa mai gidansu. 'Yan shi'a kut suka yi zindiƙai, 'yan ɗariƙa shiru suka yi, ba abin da ya shafe su. Mu ahlus sunna mu ne muka damu dan an taɓa mai gidanmu. Dan mu ba 'yan mazhaba bane, mu ba 'yan ƙungiya bane, mu ba 'yan ɗariƙa bane, mu 'yan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba jama'a, yau shekara 1.5 ko shekara 2 mutanen Zaria muka kira su suka amsa. Haka ne ko ba haka ba? Zage zage an gaishe ku, an jinjina muku, kun yi wa manzon Allah kara. Kuma duk duniya sai da ta ɗauki rahoto tun daga tashar talabijin har ta intanet cewa mutanen ƙasar Zazzau sun cika titi tun daga sabon gari har ƙofar sarki. Aka ce yau ba kasuwa, yau ba aiki, ɗan acaɓa dole yau hutu don titin ma babu. Me yasa? Saboda an taɓa manzon Allah, mu kuma yaran manzon Allah ne. Dan haka yau komai ya tsaya mu nuna fushinmu. Aka cika titi, ba a zagi kowa ba, ba a daki kowa ba, ba a ƙwarzane kowa ba. Aka je aka ce mai martaba sarkin Zazzau, kai ne magajin Alu ɗan Sidi, fito. Sarki ya ce a yi mishi aikin gafara, ba zai samu fitowa ba. Ka ce ina sarki ka fito. Ya ce a yafe shi, aka ce waye Alu ɗan Sidi? Mu tsaya tukuna mu ji tarihi, waye Alu ɗan Sidi? Alu ɗan Sidi 1914 tarihi kenan. Turawan mulkin mallaka suka zo ƙasar Zazzau suka samu Alu ɗan Sidi, suka ce idan yana son zaman lafiya ya bari a kawo kiristanci, a gina coci a cikin garin Zaria. Ya ce a wannan ba za ta saɓu ba. Aka ce me yasa? Ya ce saboda manzon tsira ya ce addinai biyu ba sa haɗuwa a ƙasar musulmi. Jama'a, ƙasar Zazzau ba a taɓa yin sarki ba ma guje ba, babu. Duk sarakunanmu na musulunci, Ƙur'ani da hadisi kuma zalla. Tambayi sarkin Zazzau Kwasau, ya yi rubuce-rubuce. Da haka Alu ɗan Sidi ya ce manzon Allah ya ce ba a haɗa addini biyu a ƙasar musulunci, ya ce Zazzau kuma ƙasar musulunci ce, don haka ko musulunci ko jihadi. Jama'a, wannan shine matsayin Alu ɗan Sidi 1914, shine aka haɗa da wasu munafukai sai aka cire shi daga kan mulki. Saboda me? Daidai wannan lokacin yayi daidai da lokacin sallar Idi, ana cikin azumi aka yi wannan rikici. Da aka zo sallar Idi ya zauna, malami ne jama'a, masanin harshen Larabci, ya tashi ya huɗu ba a wannan masallacin da kuke gani na ƙofar sarkin Zazzau 1914. Ya miƙe yayi bara'a, ya ce jama'a, ƙasar Zazzau ba kafirci ba arna, kuma babu inda za a gina coci sai dai bayan rayuwarmu. Jama'a suka ansa. Wannan huɗu ba ta ratsa kowa da kowa. Aka ɗauki kwafin huɗubar aka kai wa gwamna Lugga a Kaduna. Gwamna Lugga bai iya Larabci ba. Aka tafi da ita Ingila, aka je aka samu manyan Yahudawa da suka iya Larabci. Larabcin Alu ɗan Sidi jama'a ba wanda zai iya fasara shi sai ka dahu a Larabci. Sai da aka kai wa manyan Yahudawa waɗanda suka goge da Larabci, suka je suka fassaro ta da Turanci. Aka zo Kaduna aka karanta a gwamna Lugga, da ya gani sai ce to a yi deporting ɗin sarki Alu ɗan Sidi, a cire shi a kai shi ƙasar Lakwaja. Aka je a kai shi ƙasar Lakwaja, nan aka gina mai gida, nan ya zauna. Kabarin shi yana nan a yanzu. Na yi muku tarihin shi muna karatun risala. Ku je ku ga yadda aka wulaƙanta mana shi saboda ya kare musulunci. Bola ake zubawa akan kabarin shi da kashi a Lakwaja, sarkin Zazzau Alu ɗan Sidi 1914. Me yasa? Saboda ya ce ba dai coci ba a ƙasar Zazzau, ba dai Kirista ba.
Aka ɗauko sabon sarki aka naɗa, aka zo sai aka sake dawo da motion ɗin za a yi coci. Sarkin da yake su suka naɗa abinsu sai ja baki ya shiru, sai zage-zage suka ce a ina ba dai ƙasar Zazzau ba, dalilin kai coci kenan Wusasa. Don haka har yau babu coci a cikin garin Zaria. Wannan alherin nawaye na Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ne. To Allah gafarta mishi, Allah mai rahama, Allah kuma yarda da shi. Kuma ina jan hankalin zage-zage, wannan cin amanar da aka yi wa bawan Allah nan dan ya kare musulmi, dan ya kare musulunci, dan ya kare ƙasar Zazzau, aka mai da kabarin shi ya zama wurin zuba bola, aka mai da kabarin shi ya zama wurin yin kashi a Lakwaja. Ya kamata zage-zage ku kafa wata ƙungiya, a je a share wannan wuri, a cire wannan datti, a kewaye ya tabbata a matsayin kabari ko makabarta, ba a matsayin bola ba. Wallahi da gangan suka yi mai wannan wulaƙancin kawai dan ya ce sai dai musulunci a ƙasar Zazzau, shine aka kai shi can, kabarin nashi yanzu bola ce da kashi jama'a. Sai kenan. To sanda aka zagi Denmark, sanda aka